Hanyar da zai amfani wani yana ta'aliki kan wani, wallahi ban ji ba wanda ya faɗa. Yawanci in nace ban ji ba sai a ɗauka kamar, amma wallahi ban ji ba. Amma na ji ana cewa wani yana magana ya jingina ƙwarƙwata ko wani abu irin wannan. Wato ya kamata mu sanya ake mu'amala da hadisai, ya ake mu'amala da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Komin ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taɓa maka janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kai ɗayan abu biyu: ko ka ce ban gane ba ne abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba, amma dai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya a zuciyanka. Ina fatan ka fahimta, ina fatan ka fahimta. Gara ina yawan faɗi, gara ko da yake kuma yanzu wannan magana a wannan lokacin na gauga'iyyar kora hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da inkarin gaba ɗayansu da babu garbala. Watan malamai sukan ƙi karɓan hadisi saboda matni, amma wannan ilimi ne mai zurfi ƙwarai da gaske. Ba wai kowa ne kawai zai ji da hadisi bai dace da hawansa ba sai ya ce wannan hadisin ƙarya ne. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Malamai suna da yadda suke mu'amala da wannan nusus ne, kuma kalmomin suna da yadda suke fassara su. Babu shakka akwai hadisan da malamai, malamai nake faɗi, suka ƙi karɓan su saboda mataninsu, duk da zahirin isnadin su da wasu na inkarin wannan, amma dai haƙiƙa ne zahirin isnadin su babu illa, amma sai su ce kai akwai wata illa a matni, sai su ƙi karɓa saboda wannan. Kila kuma in ka bincika zaka samu akwai wani dalili da ya haifar da haka ɗin. Ala kulli halin, mu zama masu taka tsantsan, masu ladabi cikin duk abin da ake magana da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu riƙa kore tunani mara kyau a cikin kwakwalenmu, mu riƙa kore abubuwan da suka shafi shubuha da makamantansu. Ina fatan mun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an ce yayi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sallah, ka kalli girman rahamar manzon Allah da tausayinsa. Ba kalli a'a to ai sallar manzon Allah in dai yayi dole an yafe mutum, ba janibin da za ka kalla ba kenan tukuna. Ka kalli yadda manzon Allah yake da tausayi da rahama da san rahama ga dukkan al'umma da wannan janibin. To abin da ake koya maka kenan kadai a wannan hadisin. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Na'am. Lokaci ko? Na'am, bismillah. Tambaya ɗaya dai haka.
Assalamu alaikum Maulana. Na ce mutum zai iya zama mahaddacin Alƙur'ani ne, ya san shi sosai da fiƙihu da banda fiƙihu, misali sanin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa, kuma ya zama ba malami ba?
Na gane. To ka ce mahaddacin Alƙur'ani ya san shi, ya san baƙinsa kenan, ya haddace a kansa.
Yes, zai iya fassara.
Okay. Kuma ya haddace hadisai, amma ba malami ba ne.
Zai iya zama ba malami ba? Misali za a iya kiransa mai ilimi kawai.
Ai waɗannan Na ƙwarai zai zama. Waɗannan abubuwan da za a yi amfani da su don zama malami ne. Su waɗannan ainihin alat ɗin malanta ne. In ka same su, to sai kuma ka san ma'anansu. Sanin ma'ana kuma abu ne mai zurfi fa.
Dalilin da ya sa na tambaya, za ka ga mutum yanzu kawai da idan ya iya zai iya, yana jin Larabci, zai iya fassara kamar Larabci.
Ya ma haddace Qur'ani, ya haddace Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Zai iya zama kuma ba malami ba ne. Ya dai haddace waɗannan, amma in bai sami yadda zai mu'amala da nassin ba, to har yanzu bai zama malami ba. Sai ya sanya zai mu'amala da wannan nassin na Alƙur'ani da na hadisi ɗin. Ya san yadda za a cire hukunce-hukunce daga cikinsu. To wannan shine malanta ɗin. Wani kuma zai iya bai ma haddace sun ba, amma malami ne saboda ya san ya ake mu'amala da nassi ɗin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.